A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Thank you everyone for being here. We welcome our honored guest, Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya, to Bradford and Leeds. He has visited us last year, and Alhamdulillah he's back again to honor us, to give us a nice lecture. Unfortunately, we're running short of time, so we'll have to do this quickly. He's got a lot of items on his okay. He's got a lot of items on his schedule. He's coming in from Birmingham, and he has to go back to Birmingham for another lecture. So we say thank you. Alhamdulillah, he's here. Alhamdulillah for everyone that has been able to make it. And I'm not to take too much time with unnecessary speeches. I'm sure everyone is here not to see me, not to listen to me, but to listen to our esteemed Sheikh. Please welcome him. Alhamdulillah, thank you. Jazakallah bi khair. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillah. Karatun Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwana musulmi na wannan gari Bradford ko da kuma Leeds, Da sauran garuruka da muka haɗu a wannan ɗakin taro a United Kingdom, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci da gaisuwa da kuma girmamawa da fatan alkhairi. Barkanmu da wannan yammaci, barkanku da baro gidajenku, da baro ayyukanku, da baro ofisoshinku da shagulgulanku da uzurorinku tare da ku da 'ya'yanku da iyalanku gaba ɗaya. Na ji daɗi ƙwarai a haɗuwarmu da ku, kuma an yi zumunci, an gaisa, wani ya haɗu da wani, 'yan uwa sun haɗu da 'yan uwa. Allah ya saka da alkhairi. A nasiha ce da ziyara muka kawo muku ta ƙauna kamar yadda aka saba saboda Allah. Zan yi amfani da wannan gajeren lokaci in yi mana nasiha a matsayinmu na musulmi akan abu guda ɗaya, yana da 'ya'ya guda biyu. Umbrella ɗin ita ce tarbiyya in general. To amma tarbiyyar iyaye da kuma tarbiyyar 'ya'ya. Bari fara da tarbiyyar iyaye. A musulunci, idan an ce at-tarbiyyatu, kalma ce ta Larabci, tana nufin tanshi'atu shay'i, growing ɗin wani abu ko grooming ɗin wani abu ya taso akan wata manufa har ya kai zuwa wato peak ɗinsa, ƙarshensa, sannan daga baya kuma ya gangara. Gangarawar shine kuma mutuwa. Na farko dai, mu musulmi ne, alhamdulillah. Mun gode wa Allah da Allah ya mana arzikin wannan addini. Huwa sammakumul muslimina min qablu. Allah shine ya ambace ku da sunan musulmi. Ba mu da wani sunan da ya mana daɗi irin sunan da Allah ya ambace mu da shi. Allah shine ya sa wa musulmi sunan musulmi. Menene ma'anan musulmi? Shine mai miƙa wuya, ya yadda duk abin da aka ce ya yi zai aikata, duk abin da aka ce kar ya yi to bai zai aikata ba. Ka rinƙa ji a ranka, ki rinƙa jin a ranki cewa sunanki kenan, sunanka kenan. Shi kuma Allah da ya sa mana wannan sunan yana so mu zama haka ne, waɗanda in an ce mu yi mu yi, in an ce kada mu yi kada mu yi. Babu wani girma da ɗan adam zai iya samu a duniya da lahira ya ci moriyar wannan girman guda biyu sai ya amsa wannan suna na musulunci. Shine zai samu dace da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Duk wanda ya kuskure ya sauƙaƙa daga kan wannan suna kuma bai yi aiki da abin da shari'a ta kira musulmi da shi ba a duk inda yake, baya da uzuri, wallahi Allah bai zai bar shi ba, kuma zai rayuwa wanda zai dana sani daga baya. Abu na biyu, muna da annabi da aka turo mana a sai gaida wanda zai guiding ɗin mu through wannan addini namu, ga yanda ake bi, ga yanda ba za a bi ba. Yanzu da za mu zo wannan gari sai muka ɗauki guider, muka saka map, sai yake guiding ɗinmu. Idan mun bi abin da map ɗin nan ya bamu, za mu samu dacewa mu zo inda ake so. Idan muka kauce masa, to kuma za mu ɓata. Wannan typical example ne da guider da Allah ya turo maka manzo Allah sallama, da shine zai guiding ɗinka a rayuwarka duk inda kake. Sai ka ƙi ka bi abin da ya baka, sai ka bi wani guri, to dole za ka fada cikin ɓata, kuma za ka zo ka yi da na sani. Da haka mu gode wa Allah da Allah ya bamu addini, kuma bai ce mu yi shi mu kaɗai haka ba, sai kuma ya haɗa mu da wanda zai yi a guiding ɗinmu akan addinin, shine bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da musuluncin Saudiya da na Kuwait da na Misra da na Turkey da na United States da United Kingdom da na Dubai da na Nigeria da na Chad da na Ghana da na Kamaru, ko ina musulunci ɗaya ne. Kuma duk inda musulmi yake Ana bin sa bashin ya yi ƙoƙarin ya yi practicing Musulunci, amma iya yanda yake da dama kuma iya yanda zai iya yi. Kowa Allah yana kama shi ne akan damar da ya samu bai yi aiki da ita ba. Na'am, yanzu mu a ƙasashen mu a Afirka akwai abubuwan da za mu iya yi na addini, muna da 'yanci, ba mu da damuwa, za mu iya yi, amma kai baka isa ka yi ba a nan, saboda yanayin environment ɗin da kuma yanayin hukuncin ko gwamnatin ko hukumar. To amma iya damar da kake da ita aka baka da ba a hana ka ba, to fa Allah bai zai ƙyale ka akai ba, sai ya tambaye ka. Dole ne duk inda muke mu fitar da identity ɗinmu, mu musulmi ne, a wajen aikinmu ne, a wajen mu'amalanmu ne, a cikin gidajenmu ne, a rayuwarmu ne. Kada mu bari a sace mana addininmu, a raba mu da tarbiyyarmu, a raba mu da ɗabi'anmu na ƙwarai, a zo a ɗora mana wata ko mu karɓi wata, mu zo muna aikata, daga baya da za mu zo 'ya'yanmu sai mana Allah ya isa. A kula sosai. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: "Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un." Za mu jarrabe ku, akwai jarrabawa a rayuwa akan sharri. Allah tabaraka ta'ala zai ɗora maka sharri, jarrabawa ne, cikin masifa jarrabawa ne. Kuma Allah zai iya baka gata da ni'ima, kuma ya jarrabe ka a cikin wannan gata da ni'ima. Kuna zaune a wurin da idan mutum bai je sallar jam'i ba, ba wanda zai masa magana. Wataƙila zai yi uzuri da wajen aikinsa, wataƙila zai yi uzuri da nisan inda yake. Da yawan kuwa suna zaune a wurin da ko masallaci babu. Mai imani a Turai mai kula da salloli. Kuma mu a wajenmu, mu da ba a Turai muke ba muke zuwa, muna jinjina muku. Duk wanda ya zo irin wannan ƙasa ko irin wannan ƙasashe na Turawa, aka kuma gan shi a cikin commitment ɗin addini, to wannan imaninsa inda yana gida, to aikin da zai na imani sai ya ninka wannan. Saboda duk wata dama ta baɗala kana da ita a nan. Kuma rayuwa ce ta kowa on his own yake rayuwa, ba ruwan kowa da kowa, kuma ba wanda ya isa maka faɗa, kuma ba wanda ya isa ya ja maka kunne, kuma ba wanda ya isa ya ce kaza. Saboda kowa da darajarsa ya zo, kowa mai ilimi ne a cikin ku, kowa mai matsayi ne a cikin ku, kowa yana da wani dama da yake da shi hannu, amma kuma Allah yana sama da ku. Saboda ka kar ka manta, kana rayuwa a gurin da ko sallah baka iya samu kai a kan lokaci, ko kuma baka da masallacin jam'i a kusa da kai. To amma Allah yana kallon ka, wani irin ƙoƙari kai na rayuwarka a wannan guri, kai protecting addininka da mutuncinka da kimanka da na iyalinka da na 'ya'yanka. Wani ma Juma'a sai ya yi tafiya mai nisa yake so ya je. Inda ba don Allah ya taimake mu ya rufa mana asiri, 'yan uwanmu musulmi irin 'yan Pakistan, 'yan India, 'yan Indonesia, 'yan wane ne, sun riga mu zuwa nan ƙasashen, sun giggina masallatai, sun yi Islamic centers, sun yi Islamiyya schools, sun yi kaza kaza ba, da kashinmu ya bushe. Za ka wayi gari garin da kake rayuwa gabaki ɗaya baka da masallacin Juma'a, ba lantana na Idi baka da shi. Kai kuma a matsayinka na baƙi, har yanzu kana wani bacci da baka farka ba. Har yanzu ka zo nan an ɗauke ka aiki, ka samu fasfot, kana takardar ƙasa a nan, ka haifi ɗa ɗaya, ka haifi ɗa biyu, ka tara iyali a nan, rayuwarka ta zama tana nan, baka mafarkin yaushe za ka koma gida, amma baka yi tunanin ya za ka gina rayuwarka da ta 'ya'yanka a nan gurin ba. Ku yi haƙuri da maganganuna da kalmomina, gwanda mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu ku nan shine gidan ku ai. Duk wanda ya koma ƙasarsa ya je ziyara ne. Wani a nan zai mutu, wani 'ya'yansa gaba ɗaya a nan za su rayu. Da yawan ku wasu sai dai wani opportunity ya taso, an neme ka ka zama gwamna ko ka zama ɗan majalisa a jihar ku, ko ka zama wani minista, ko wani opportunity na gwamnati, wani ɗan uwanka ya samu matsayi ya kira ka an baka wani ofis, shi ma sai ka auna ka gani, wani ma rabawa kafa zai yi, yana can yana nan. To amma waɗannan 'ya'yan naku da kuke haifa, waɗannan yaran, Wani shiri kuka yi musu na su rayu a nan ƙasan, su rayu da mutuncinsu da al'adarsu da addininsu nan da shekara 30 mai zuwa? Wani tsari kuka yi musu? Shi fa fasfot ɗinsa ma ɗan nan ƙasar ne, kuma gwamnatin Ingila ta fi iko da shi sama da gwamnatin Najeriya, tunda anan aka haifa mata shi. Wani tsari ka masa da yau in ka faɗi ka mutu ɗanka zai iya rayuwa cikin aminci ya ce babana ya yi aiki a nan ƙasar shekaru 30, iyayenmu suka zo sun gina mana masallatai, sun gina mana makarantu, matan aure an yi musu islamiyya, an yi musu wurin tarurruka, an yi musu tsari. Wani tsari ka yi musu? To wannan yana daga cikin tarbiyyar da nake so ne magana. Ya kamata mu yi wa kanmu tarbiyya, mu gina future ɗin yaranmu, mu gina wa kanmu future, mu samar wa kanmu 'yanci. Idan ɗan Pakistan in ya tashi duk kwaramniyarsa yana da ƙaton masallaci da zai je zauna yini a can, yana ganin 'yan uwansa, ko damuwa ya shiga ko jininsa ne ya hau, in ya je ga 'yan uwansa aka yi wasa da dariya zai samu sauƙi. Kai ba, kai ba. Allah ya riga ba ku dama, Allah ya girmama ku, Allah ya ba ku matsayi. Wato ina so ku sani cewa ba za ku iya rayuwa a nan ƙasar ba tare da kun yi wa kanku tsarin ya za ku bauta wa Allah ba. Gwamnati ba ta cuce ku ba, ta zalunce ku ba, ta ba ku dama ku sayi fili, ku sayi gida, ku gina makaranta, ku gina masallaci, duk kuna da wannan daman. Amma yaya a matsayinka na musulmi za ka iya rayuwa a irin wannan ƙasa wanda ba musulunci ba ne a gabansu, ba shi ba su ma san shi ba, ba shi ne duniya ce a gabansu kawai? So ya kamata iyaye ku haɗu, ku haɗa kanku, ku yi wa kanku tarbiyya ta ƙwarai. Ku daina duba kanku ku yanzu ku kaɗai, ku duba bayanku don Allah. Ku duba bayanku, ku gina wani legacy, ku bar wani legacy da ko tafiya ko kun bar ƙasar ko wani dalili ya ɗauke ku, kun bar wani abin da kun shuka addini a nan. A Birmingham a shekaran jiya mun je wani masallaci, Masjidu Talaba, babban masallaci, guri mai daraja, mai kima, mai tsafta, ga azuzuwa, ga gurin sallah, ga banɗakuna, ga ɗakin taro, ga komai da komai. Amma da muka bincika tarihi, wani ɗan kasuwa ne ɗan Yaman, ya baro ƙasar Yaman ya shigo Ingila, ya zo Birmingham, ya sauka a wannan gari da sunan kasuwanci, ya ce bari ya yi wani abin sadaka jariya, ya haɗu da wanda zai haɗu da shi, suka buɗe guri da za a sauke dukkan wani baƙo da zai zo ya samu masauki da masallaci da wurin sallah. Yau gani ni daga Najeriya, daga Kano, daga Gadon Ƙaya, na taho daga nisan duniya, tafiyar awanni miliyoyin kilomita sama da ƙasa. Amma na zo an kafa mun kujera, na yi wa'azi a wurin wannan dattijon yana kabari yana kwance. Yana kwance ya samu ladan wani da ya zo daga Kano. Muka haɗu da 'yan uwa da matanku da 'ya'yanku, abun sha'awa, suka ci kamar yadda ku shirya abinci nan, suka zuba abinci, suka sha shayi, aka yi wasa da dariya, aka yi fatawa, aka yi tambayoyi, aka samu nishaɗi. Malam, mutane, manyan mutane, likitoci, injiniyoyi, duk aka zo aka yi zumunci. Amma duka wa zai kwashe wannan ladan? Wannan bayamanin shi zai kwashe ladan. Me ya kawo shi ƙasar nan? Wallahi ba aiki, watakila na rantse da Allah albashin da kake ɗauka ya fi nasa. Amma duba yau ya faɗi ya mutu, bai da damuwa. Saboda haka ni ina so na gaya muku, ba zan ɓoye muku, mu 'yan uwanku ne, muna karantarwa, kuna bibiyan mu, kuma muna zuwa kuna karɓan bakuncin mu, amma za mu gina muku lahira ku kuma mu taimake ku akan duniyar ya za ku iya raya ta ku ji daɗi. Za mu so a ce yau mun ga wasu masallatai da kuka gina naku, gidaje da kuka saya, kuka tara fan 200, fan 500, fan 1000, kuka harhaɗa. Kuna da future plan. To ai a nan kake, kai yanzu garinka ne, ‘ya'yanka nan suke, kai ma nan kake, nan Allah ya kaddara maka neman cin abincinka. Wani ɗan uwanka yana Kano ya koma Enugu da zama, A can yake wankin takalmi ko shushaina. Allah ya rubuta mai a can zai rayu da 'ya'yansa da jikokinsa. Kai kuma sai ya ɗauko kai kawo ka Ingila. Ba za ka gode wa Allah ba akan wani abin da ya maka? Sai ya gidan saukan baƙi, sai ya masallaci. Duk inda ka je a ƙasashen mu, garurukanmu na Afirka da biranen, za ga an ce akwai zango. Ka san me zango? Matattaran 'yan uwa Hausawa, baƙi, 'yan Ghana, 'yan Kamaru, 'yan Chadi, 'yan zango. To ku ina naku zangon? Ku fara tunani. Ga su Alhaji Bashir dattawa, ga su nan duk kuna zaune. Wallahi ba wanda zai fara wannan tunanin sai ku. Ku yi wa jikokinku gata da 'ya'yanku. Kai ba mamaki zaka ce shekara kaza za ka koma gida, ba mamaki kana da katafaren gidanka da komai, amma watakila ƙaramin ɗanka shi anan zai aiki, anan zai rayu, ba za ka taimake shi ba. Wannan shine gabar farko abin da nake so na ba wa 'yan uwana shawara. Wallahi sai an kai lokacin da ma za ku iya siyan wani land, makabartar ku ne ku kaɗai musulmi. Duk wanda ya faɗi ya mutu anan bai da damuwa, za a binne shi a cikin 'yan uwansa musulmi. Wallahi za ku iya yi, ba wani abin da zai gagare ku. Duk abin da kuka yi plan kuka sa shi, ko daga nan zuwa shekara 20 ne, shekara 10 ne, wallahi za ku yi succeeding, kuma 'ya'yanku za su yi muku addu'a. Amma ba na son waɗancan yaran 'yan ƙananan nan ga su nan, wata rana wani shekaru a zamanin su wani malami ya zo sun karɓe shi, har shekara 20 da za a zo a ce sun rasa ina za su je masallacinsu, ina za su je wurin da'awansu. Da haka yana daga cikin tarbiyya ka zama kana da commitment na addini. Ana Muslim. Yanzu duk inda ka ga ɗan Pakistan a garin sai gan shi da kayan Pakistan. Idan ya je yana da restaurant ɗinsa na Pakistan, abincinsa. Idan ka je gidajensu a bikinsu, su za ne da ka san a Pakistan kake. Haka ɗan India. Kuma bai hana ya aiki ba, kuma su ne masu kwakwalen ƙasar. Yanzu lissafi yana nuna nan da wasu shekaru masu zuwa, watakila ɗan India ko ɗan Pakistan ko ɗan kaza kaza zai zama mafi gurare masu muhimmanci da tsada. Za ga ku ne a wuri, saboda kun samu dama. A zo a duba kujerar parliament a ga duk akwai ku a ciki. Amma idan kun dawo gida kuma ba ku taimaki yaran nan da suke tasowa da matanku da suke gajiyayyu ba. So wannan gabar tana da muhimmanci mu rike ta. Abu na biyu shine wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kar wani ya bari ya mutu face yana musulmi. Duk inda za a je a dawo kana tare da addininka. Identity ɗinka Islam, aƙidarka Islam. Babban abin da za ka mai da hankali a kai shine sallah. Wani bawan Allah ya zo ya musulunta wajen manzo Allah sallama, ya ce shi yana da uzuri. Manzo Allah ce mai uzurinka? Ya ce ai masa uzuri, shi ba zai iya sallah ba. Manzo Allah ce la la khaira fi dinin la salata fihi. Babu alheri a cikin addinin da babu sallah a ciki. Kai ma abin da nake gaya maka, duk inda za ka je, duk aikin da za ka yi, duk matsayin da kai, injiniya ne kai, likita ne, a'a wani babban ɗan kasuwa ne, a'a wane ne, a duk inda kake to ka kula da sallah. Abin da musulmi zai fara wato lalacewa, bala'in da zai fara samun musulmi namiji ko mace, ya zama ka shiga bala'in da baka iya samun yin sallah biyar akan lokaci, to masifa ta zo maka wallahi. Na rantse da Allah, idan a ofishin Prime Minister ko sarauniyar Ingila kake aiki, wallahi kana cikin bala'i. Su abokanan zamanka da kake ganin su, ka tausaya musu. Su fa wannan ɗin shine iya rabansu. Ban sani ko ya kamata ku gane. Waɗanda ba mu ɗin nan wanda ba sa sallan nan fa, iya rabansu wannan abin da gani fa shine rabansu. A gyara gari, a gyara gurin kwanciya, a ci abin da aka ga dama, a je hutu, a ɗauki kare a yawo, a sha giya, a yi zina, a yi iya rabansu kenan. Kuma shi suka yadda da shi, shi Allah ya ɗauka ba su. Kai kuma faɗar rabbana atina fi duniya Hasanatan ne wa fil akhirati hasanatan. Kai fa zaka ci anan ne kuma zaka ci a can. Shi fa yana mutuwa fa gaba ɗaya jin daɗi ya ƙare masa. Kai kuma fa kana so ka ci anan kuma ka ci a can. Ba za ka shirya ba. Ba a samun lahira sai an yi mata aiki wallahi. Ba a samun lahira sai an mata aiki. Shine Allah ce wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun. Yayi mata aikinta. Kafin ka zama injiniya sai da ka sha wahala, kai ta biyan school fees, kai ta zaman jami'a, kai ka san bakar wahalar da ka sha. Kafin ka zama likita kai ka san wahalar da ka sha, ka san inda ka baro. Shine wa sa'a laha sa'yaha din ai. To haka aljanna ma ran da ka shiga sai ka tuno wahalar da kai ta sha akan aikin da kai kafin ka shiga aljanna. Ka yi ta azumin nafila, ka yi ta kiyamun laili, ka yi ta zuwa sallah, ka yi ta jin wa'azi, ka yi ta karatun alkur'ani, ka yi ta salatin annabi, ka yi ta zikiri. In mace ce kin yi zaman aure, kin yi biyayya, kin yi da'a, kin kula da yara, tarbiyya, Allah ya baki lada. Sannan yanzu ki alhamdulillah, Allah ya cika mana buri. Shine wasu ala hasaya. Babu yadda za a yi mutum ya zo ya miƙe kafa ya zama yana rayuwa irin yadda mutanen nan suke rayuwa, komi ibahiyya, komi halal, kuma ka ce wai za ka faɗi ka mutu kana tsammanin samun rahamar Allah. You are deceiving yourself wallahi. Saboda haka mu kama jikinmu yan uwana, duk inda muke mu kama jikinmu. Kuma wannan fa, wannan da kuke gani fa mafarki ne, wannan rayuwar, wannan kyalkyalin, wannan jin daɗin da kuke gani wallahi gajere ne. Wallahi ba za ka gane gajere ba ne sai ranar da aka zo mala'ikan mutuwa ya zo kanka ya tafi da kai. A lokacin za ka gane wai a ina kake, za ka iya tuna wai me kai. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Da haka Allah Allah, yanzu an samu wayewa. A Ingila kake, America ake kake, a Germany kake, a Italy kake, ana addini. Wallahi wani mai addinin yanda yake ƙoƙarin aikata addini a ƙasashen Turai ɗin nan, wallahi ya fi yan uwa mu da muke zaune a cikin ƙasashen Afirka wallahi. Dan wani baya rasa sallar jam'i, wani kuma duk Litinin da Alhamis wallahi yana azumin nafila, kuma yana ƙoƙarin kiyayewa. Daman bai da ma wani kwaramniya, daga wurin aikinsa sai gida. Allah ya taimake ka, baka da ma wurin gulma ka je ka zagi wani ko ka je kuna abu. Aikin ka ma ya ishe ka, tunanin kwakwalwar ka ma ya za ka yi, ka samu sauƙin zunubi. Da haka an waye, a ko ina addini yake. In mace ce ke, Allah ya kawo ki da sunan aure, mai gidanki ma'aikaci ne, kin samu hanyar da zaki biyayya wa mai gidanki, samu gidan aljanna. Ba ki miƙe kafa ki ce ke ma duniya kike nema ba. A'a, ke da an sauƙaƙa miki. Menene primary assignment ɗin mace? Ki zauna a gida, ki yi wa 'ya'ya tarbiyya, ki taimaki mai gidanki, ki kula da shi bai da lafiya, yana cikin damuwa, ki kwantar mai da hankali, lokacin abinci ki masa abinci, yara ki kula da su, ki musu tarbiyya. Wannan shine abin da Allah ya ɗora wa mace a asali a addini, kuma da shi za a samu aljanna. Asali mace tana zaune ne a gida. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. To kaga yanzu mace da ta zo, alhamdulillah, baki da matsalar surfe, baki da matsalar abin nan wahala, baki da matsalar kaza, ga mijinki ta biyayya, ki ta samun lada. Kamar yadda wani ya tashi yana ta sallah, yana ta ibada, ke kuma kina ta hidimar gida. Kar wata mace a ranta ta ji cewa zaman da take yi a gidanta, zaman aurenta, zaman asara ne, zaman wahala ne. Wallahi a'a. Wannan 'ya'ya da kike ta haifa, kina renan su, kina kula da su, ki kula da share musu kazanta, ki kula da tsaftace su, ki kula da wankan su da tashin su da baccin su da kukan su da menene, a nan ake samun aljanna. Mai gidanki ya tafi a wahale, ya yini ba zai dawo ba, kullum a gajiye. Wani aikinsa na ƙwaƙwalwa ne, aikin tunani ne, yana buƙatar rest, yana buƙatar hutu. Ke kuma kina zaune a gida, sai ki tarbe shi hannu biyu, da wannan zaki samu aljanna. Allah ya taƙaita miki wahala, ki je ki nemo. Da haka kuma kuna da dama da za ku yi wa Allah bauta. Kin samu sauƙi, ba yan gulmace gulmace, babu wani kawaye, babu an gayyaci biki, gidan biki a nan za a yi wata barna ko na babu, daga gida sai gida. Shekarunki suna ta tafiya a haka. To dole ku samo wa kanku tarbiyya akan wannan. Da haka yan uwana, duk abin da zai kai ga sakaci da addini, Kada mutum ya wasa da shi. Ku zama kuna da commitment na addini. Allah yana kallon ku a sama da ƙasa. Dan azumin nafila, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar mana, in mutum ya samu dama yayi azumi Litinin, yayi azumi Alhamis. Baka san ladan da azumi zaka samu ba. Manzo Allah cewa ya Allah ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni ne nake sakayya ma azumi. Me zaka ragu da shi? Kana cikin AC a office ɗinka, kana cikin AC a motarka, kana cikin air condition, ko kana cikin sanyi, kana rayuwa a ƙasar sanyi kankara. Me zaka gagara yin azumin Litinin Alhamis? Wallahi ka nemi lahira, wallahi zaman ka anan ka nemi lahira. Idan baka da abin da wancan yake da shi a can, kana da damar yin azumi ai. Kana da daman ka tashi da daddare kai sallar dare ka roki Allah. Wallahi in kai wasa, wallahi zaka tarar da wani wanda bai kai ka ba ya riga ka shiga aljanna. Kar ai wasa da shi. Yana cikin tarbiyyar da za mu samu shine yaya za mu kula da ainihin wato shige da ficen abin da muke samu na abin duniya. Kada idan mutum ya rufe gaba ɗaya duk abin da ya samu akan duniya ke narkar da shi. Ku yi wa kanku tanadin lahira. Ka nemi wani abu sadaka jariya da zaka assasa a gidanku ko a ƙasarka ko kuma a cikin al'ummarka, ka nema. Allah ce anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku har da kai a ciki. Min qabli an ya'ti yawmun, kafin wata rana ta zo, babu kasuwanci, babu abokantaka, ba ƴan uwantaka, ba wani amini da zai taimaka maka. A cikin ɗan abin da kake samun nan ne dai na wata watan nan, shine arzikinka, shine ɗangwatanka, shine buwanka, shine kaza ɗinka. A ciki ne za ka rinka cira kana aikin Allah. Alal aƙalli in ka tuna shekara ɗaya biyu, ai duk watan duniya kana kaza kana kaza, to sai ka ji farin ciki. Amma wallahi duk wanda ya kwashe shekara 5, 6, 7, 10 ya tuna duk albashinsa gaba ɗaya bai ware wa Allah wani abu ba, wallahi sai ka yi da na sani. Kuma sai ka ga wanda yake yi din baka fi shi da komai ba. Ba mamaki ma wanda yake yin sai ka je ka nemi rance ko bashi a wajensa. Da haka kar ku manta da ƴan uwanku, yana cikin tarbiyyar da nake magana malam. Kada ku manta da ƴan uwanku da suke cikin talauci suna rayuwa a ƙasashensu. Kowa ya san gidansu, kuma kowa ya san iyayensa, kuma kowa ya san ƙasarsa. Ko babanka mai hali ne, attajiri ne, ya maka hanya ka zo nan ƙasar, ka tuna amma ƙasar da yake rayuwa yaya take. Wallahi yana buƙatar taimakonka. Wallahi kana da dangi mabukata. Wataƙila masallacin unguwarku ko mafici babu, wataƙila masallacin unguwarku ko sola babu, wataƙila a cikin sauro suke sallah, kuma kana da damar da zaka sai musu janareto ko ka sai musu sola ka sa musu, yi musu. A ce ɗanmu ne da yake aiki a Ingila ya turo mana kuɗi, nawa ne gaba ɗaya? Miliyan 2, miliyan 3 ne, na biya an gyara musu masallaci. Malam, kana kwance a nan Allah yana ta danna maka lada. Wata makarantar islamiyyar ku ta lalace, nemi cikin annanka ka tura ka ce a baka estimate ɗin, je kai a tura musu dan abin da ya faru. Wata 2 za ka biya, wata 3 ka gyara musu islamiyya, ka musu kujeru. Kana kwance a nan kana aiki, kana cikin ni'ima, kana samun lada. Shi ma yana daga cikin tarbiyya. Aw sadaqatun jariya, manzo Allah ce yana daga cikin abin da koda idan ka mutu Allah tabaraka wa ta'ala zai ci gaba da rubuta maka lada yana ta gudana, shine wani abin da ka saka ka ajiye wa kanka asusu. Bishiya za ka iya dasawa Allah ya baka lada, rijiya za ka iya tono Allah ya baka lada. Wannan rijiyar in ka je a kiyama ita ce za ta wuce gaba da kai ka gidan aljanna. Amma ina so muku albishir ku sani cewa su fa kuɗi da kuke gani wallahi bukatunsu ba sa ƙarewa. Duk radda za ka wayi gari ka ɗauki kuɗi, in albashinka ya kai fan taɓa sama, to ku bukatu sai sun ninka. Babu wani ɗan adam a duniya da yake zama wai ya fi ƙarfin bukatunsa gaba ɗaya. Kullum sai shi ɗan ya kawo maka, a to ya kamata ka yi kaza, in ba ka yi kaza ka yi kaza kaza. To abin da nake so in ce maka, kar ka kuskura shedan ya ƙwace maka tarbiyyanka, ka zama hanyar kashe kuɗinka shedan ne yake sarrafa ma ya za ka kashe kuɗinka. Babanka da ya biya ma kuɗin digiri, babanka da ya biya ma kuɗin kaza, yana raya yanzu, baka biya shi ba fa, baka biya shi ba wallahi. Mahaifiyarka watakila tana ƙauye a zaune, ko tana birni tana kwana da igiyar leko maganin sauro da shi take kwana, da mafici an ɗauke mata wuta. Babanka ya zama tsoho ya gaji, zama da ƙyar tashi da ƙyar, wani abu kai na inganta masa rayuwa?
Ke da kika taho, mahaifiyarki tana can tana cikin wani halin gagani kayi, talauci kamar zai kashe ta, ko tana cikin wadatar ma ba ta samu abin da take so ba. Wani irin gudunmawa mutum yake turawa iyayensa wanda yau zai ce iyayensa za su yi masa albarka, Allah ya taimake shi? Kar ku yadda ku ci daɗin ku ku kaɗai, kar ku yadda ku zauna a cikin ni'imar ku ku kaɗai. Privileges da Ubangiji ya baku, kar ku yadda ya zama ku ne beneficiaries ɗin ku kaɗai. To wannan yana daga cikin tarbiyya. Yaya zan tsara hanyar kashe abin da yake zuwa mini a wata? Me na ajiye saboda gobe in mutuwa ta zo min ina da abin da zan girba ranar tashi alkiyama? Mutum zai je tarar da tarin aiki, mumini zai ce, "Me wannan?" Sai a ce, "Ai sadakar ka ce wannan." Ya ce, "Yaushe na bayar?" Ce abu mai riwanin ya gani, ka bayar ranar kaza, ka bayar kaza. Zai ga tarin aiki, ya fashe da kuka, ya ɗauka wuta zai shiga. Sai a ce da shi, "Ai wannan zakar ka ce, ai wannan marayun da ka taimakawa ne, ai wannan ƙannanka da ka taimakawa ne, ai wannan iyayenka da ka taimakawa ne." Malam, duk wanda ya kashe wa Allah kwabo ɗaya ko yi wa Allah tanadi, Ubangiji baya tozartar da aikinsa. Inna la nudi'u ajra man ahsana amala. Allah ya ce ba ma tozartar da ladan wanda ya kyautata aiki. Kowa ya aiki na ƙwarai, Allah ya ce sai ya biya masa ladan shi, sai ya kyautata masa. La nudi'u ajra man ahsana amala. To yana daga cikin tarbiyya, lalle ka tabbatar ka yi wa kanka wannan ƙiyamun laili, kaga kana ajiya. Kaga na ce ma ka yawaita sallah, ka yawaita azumi, kula da sallar jam'i in akwai masallaci a wajen ku. In babu, ko da matarka da 'ya'yanka ku rinka jam'i a gidanku dan Allah. Wanda Allah ya jarabe shi yana aiki a ma'aikata mai nisa ko unguwarsu ba su da masallaci ginanne, to ku rinka jam'i da ku da matanku a gida. Ɗanka ya koyi sallah a wajenka. Makarantar bokon da yake zuwa ba za su koya mai sallah ba, amma a gida zai ce, "Babana yana koya mini." Matarka ta rinka sa maka ruwan alwala da lokacin sallah yayi. Karka yadda waya da kwamfuta ta hana ka tashi kai sallah kan lokaci. Shi ma tarbiyya ne. Malamai sun yi rubutu da yawa dangane da rayuwar musulmi a ƙasashe waɗanda ba na musulmi ba. Yaya musulmi yake rayuwa successfully a ƙasar waɗanda ba musulmi ba? Menene haɗurrukan da suke fuskantar musulmi da yake rayuwa a ƙasar wanda ke ba musulmi ba? Yadda shaiɗan yake iya fuskansa ya raba ka da addini ba tare da ka farga ba. Yana daga cikin tarbiyya, 'yan uwana, shine kame kai da kame mutuncin kai. Ku riƙe amanarku. Kada mutum ya zama yana da alaƙa da harkar shaye-shaye ko harkar neman mata. Kuna rayuwa a wurin da za ka je ka yi duk abin da za ka yi, ba wani wanda zai ce maka me yasa ka yi. Dan Allah ku riƙe mutuncinku da kimarku. Kada wani ya yadda ya ga wata dama ya samu bari ya barna. Ku tuna matanku suna zaune suna jiran ku. Idan ma baka da mata, ka sani kana da family da za su zo maka nan da shekara 5, 6, 7, 8. Kar ka lalata mutuncinka tun yanzu. Kada mutum ya zo ya shiga mu'amala ta banza. Addinin mu fa ba ɗaya ba, tarbiyyar mu ba ɗaya ba. Mu fa muna da Allah, muna da Alƙur'ani, muna da hadisi. Kar mutum ya je ya committing kansa a cikin harkar neman mata ko shaye-shaye. Kaga matarka da kake tare da kai tana zargin ka, ka tashi ka jefa kanka cikin fitina bayan Allah ya maka rufin asiri. Ka yi wa Allah sakayya na rufin asirin da ya maka da aikata sabo. Kar ka yi wannan. Daga cikin bala'in da yake iya kama ɗan adam ya halakar da shi nan da nan, ya cire albarka a rayuwarsa, shine zinace-zinace da luwaɗi da neman maza da neman mata. Na'am, wani zai ce yana rayuwa da a gurin da ba laifi ba ne. To amma kai a wajen Allah laifi ne ai. Kar ka shiga. Kana da buƙatar a rinka tunatar da kai irin wannan. Shi yasa ake son kullum ko kana zaune a nan ka rinka sauraron wa'azzukan da ake a gida, malamai karatukan da suke, ka rinka bibiya. Zai taimake ka, ya baka wani guide, ya baka wata kariya. Duk inda zaka je zaka iya tuno an tunatar da kai Allah. Sannan baka ci amanar 'ya'yanka ba, baka ci amanar iyalinka ba, baka ci amanar iyayenka da suka aminta da kai ka zo wannan ba. Akwai ɗalibai masu karatu, kada mutum ya zo ya rayuwa ta ibahiyya. Wani ya zo ya kawo ɗan uwansa ziyara, yana irin ƙasashen Turai, Sai ya ga ya tashi zai sallah, sai ce, "Wani yanzu baka daina sallah ba?" Kaga wannan ba ƙauye ne a cikin ƙasar Turai ɗin ma, ba ƙauye ne wannan. Dan ƙarya yake ya ce ya rayu a inda ba za a yi sallah ba. Duk tsiya komin lalacewa dai ya ga ɗan uwansa da yake yin sallah, ya daina sallah. In dare ya tafi night club, a je a sha giya, a yi kiɗa, a yi rawa, a bi mata. Alhali ga nasa matar da Allah ya hore masa, waɗancan karuwan, waɗancan na banzan, matarsa ta gida wallahi ta fi su tsafta, ta fi su imani, ta fi su addini, ta fi su tsoron Allah. Ya je jefa kansa cikin ƙazanta. Yana nan yana faruwa, abubuwa suna nan suna faruwa. Sai wai mutum wai ya ce wai shi kawai, wai shi wai bature ne, wai he tyrannize himself, ya mai da kansa shi wai bature ne shi wai, alhali yana da ƙur'aninsa, yana da hadisinsa. To wannan ita ce asara. Abu na ƙarshe akan tarbiyya ta iyaye shine wannan kira nake kuma tare da roƙo: zumunta. Ku yi wa kanku tarbiyyar zumunci a tsakaninku. A cikin ku nan ba wanda zai sha'awar ranar da ya faɗi ya mutu ya ga duk 'yan Leeds sun tafi, 'yan Bradford sun tafi, 'yan Birmingham sun tafi, 'yan London sun tafi, 'yan Oxford, 'yan Glasgow, wane ne, duk sun taho, ai wane ya rasu. Wallahi ba wanda ba zai daɗi ba. Amma ka san shi za ka san wannan matsayin: La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati qabla al mauti baniha. Wani ya ce ba wani wanda yake da gida da zai zauna mai kyau bayan ya mutu sai gidan da ya gina shi kafin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Idan ya gina da alkhairi, wurin zama yayi kyau. Idan kuma ya gina da sharri, to ya kashe kansa, ya munanta wurin zamansa. Duk wanda yake so ya tara wa kansa mutunci yana raye da bayan ya gaji ko bayan ya mutu, to ya yi wa kansa mutunci yanzu da yake da dama. Ku zama kuna da zumunci. Ku fa yanzu baki ne, ko kuna da takarda amma ku baki ne. Ku zama kuna da gaida juna. Irin waɗannan tarurruka idan an gayyata, ka yi haƙuri ka bar aikinka ka zo. Kullum fa shekara guda aiki kake yi, amma wani dama ya faru za a haɗu da 'yan uwa. Bar abin da kake yi ka zo ka halatta, a ganka, a gaisa, a ce, "A wani, ashe kana kaza, a wani wuri kaza kake, eh, kaza," da sauransu. Wata rana za ka iya buƙatar taimakon ɗaya a cikin waɗannan. Ba mamaki Allah ya mai da wani babba a cikin waɗannan ya ka buƙaci taimakon shi. So duk abin da ake yi na al'umma na a zo a haɗu, ku ne mata tsakaninku, a'a, ku ne maza tsakaninku, to ku yi zumunci. Kar mutum ya ce zai yi rayuwar bature, idan ma ya zo cikin mutane zai tashi ya gudu ya fita waje. Shi kawai yana ganin zai rayu shi kaɗai. Ina jiye maka tsoron ran da ka faɗi ka mutu, dan ba ku yi alkawari da mala'ikan mutuwa ran da zai ɗauke ka ba. Kuma ba wanda aka ce masa a ƙasar su za a ɗauki ransa, wallahi babu shi. Wani yaro ɗan Sudan ya faɗi, ina zuwa nan garin muka samu wannan case ɗin. Wani yaro ɗan Sudan ya faɗi ya mutu, ɗan Sudan ne. Aka nemi duk wanda yake da alaƙa da shi a Birmingham aka rasa. Sai da aka yi wata guda. Duk yanzu a ce a Birmingham babu ɗan Sudan, babu Sudani, to ba wanda isan shi. To irin rayuwar Turanci kenan. Ko ma me yake, ko karuwanci, ko ma me yake ma, ya kamata a ce yana da aboki yayi. Wallahi babu. Wata guda aka ajiye gawansa ana neman waye yake da alaƙa da shi. Sai da watan nan ya ƙare, gwamnati ce to ko a zo a ɗauki gawansa, ku musulmi, tun da sunansa na musulmi ne, ko su bunka mai wuta su ƙone shi. Kaga inda musulunci mai gata. Ɗan Pakistan shi ya ce tunda musulmi ne bari ya ɗauke shi. Mu kuma muna sauka ga ciyaman na zumunta Abu Shuraim, ina sauka a jirgi kenan, ya ce, "To malam, za mu je jana'iza." To da suka gan mu mu baƙaƙe, suka yi ta farin ciki, har sanarwa aka yi a masallaci, aka ce ga 'yan uwan yaron nan sun zo.
Mu kuma muka runguma, muka ce mu ne ma muka sa shi a cikin kabari. Da aka zo sallah aka ce 'yan Pakistan su ba da wuri, baƙaƙe 'yan uwansa tsaya a bayan gawansa. Da ni da abin da Malam Abubakar da shi ya ce yana tsoron gawa, ba zai zo kusa da ita ba. Dr. Abubakar Tsanyawa ya ce zai tsaya daga gefe. Muka yi shahada, muka je muka rungume ta. Mahallu shahid, yanzu ɗayan ku ya yadda ya irin wannan rayuwar? Ka shirya wa kanka ka zo kai mutuwar wulaƙanci? ‘Yan uwanka, ‘yan ƙasarku, ba ka da alaƙa da su, ba ka waya da kowa, ba wanda yau in ka shiga ciwo zai ce wani bai da lafiya mu bi kadinsa. An yadda kana gadara, kana aiki, kana samun albashi mai kyau, kana da gidanka, kana da motar hawa, an yadda eh kana rayuwa, baka da buƙatar taimakon wani a naka tunanin. Ko akwai ranar da kake buƙatar taimakon wani, kuɗinka bai zai maka aiki ba. Da haka dan Allah, irin wannan zumunci na ku rinka haɗuwa time to time. A wani bako ne ya zo, wani babban mutum ne ya zo, ko wani basarake ne ya zo a ƙasa, ku zo ku gaishe shi, dan uwanku ne ai. A wani jami'in gwamnati ne babba, dan uwanku ne, bai da kowa sai ku. Da zan nake gaya wa ɗaya daga cikin wannan, nace da yawa cikin malamai fa da manyan mutane suna zuwa Ingila nan ba ku sani ba, amma za su yi daɗi yau a ce ga 'yan uwan sun zo sun gaisa. A an je hotel an gaisa da shi, a ya zo garin ku kun gaisa, sai ji daɗi, ya ce ashe muna da 'yan uwa. Malami sai ya taho don neman biza, ya taho Ingila, sai ya kwana 3 a hotel, bai san kowa ba. Ya gama kwanansa ya cikin out, ya tafi airport, daga nan sai Saudiya, ya samu bizar ta shekara. Idan kuna da community, wasu commitment na addini, ba malamin da za ku zo ku gayyace shi ya zo ya zauna da ku, ya hira da ku, ya muku yan lecture awa ɗaya biyu, ya gagara, bai zai ki ba. Amma sai kuna da menene? Sai kuna da abin da kuka gina wa kanku, kuna da wani tsari da ma an san kuma ku nawa ne, ku guda nawa ne misali da sauransu. Ku haɗa alaƙa tsakanin 'ya'yanku. Kuma wannan zumuncin da nake gaya muku ruhi ne. Fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum? Manzo Allah ce silu arhamakum, ku rinka sada zumunci. Qur'ani ya ce yayi fada akan yanke zumunci. Ba sai dangi na ba, abokin zama ya zama dan uwanka, makoci ya, wallahi ko kafiri ne ana buƙatar kai zumunci da shi malam. Ku rinka sada zumunci, kuma sada zumunci yana ƙara wa mutum nisan kwana. Yanzu idan Allah ya rubuta maka za ka yi shekara 80 kana sada zumunci, sai Allah ya kai ka 90 ko Allah ya kai ka 100. Sada zumunci. Me laifi a weekend ka ɗauki iyalin kun je kun gaisa da gidan abokinka? A wata rana ka dafa abinci ka ce abokananka mutum uku huɗu ku zo da family mu haɗu mu ci abinci a gaisa, yara su saba da juna. Daga cikin challenges da za ku ci gaba da fuskanta 'yan uwana mazauna waɗannan ƙasashe na Turai, wallahi wahala ma sai ta sa kun haɗa kanku ai. In ba ku haɗa dan aya da hadisi ba, ai yau da gobe ma za ta sa ku haɗa kanku. Akwai amanar 'ya'yanku a kanku. Yanzu kuna ta haihuwa, kuna tara 'ya'ya, 'ya'yanku sun zama wayayyu, sun yi ilimi, wasu ma sun fi ku iya turancin ku, turancin ku na gida ne, su kuma turancin su na nan ne. Sun samu takarda automatically, sun samu aiki, sun samu kaza, to sun zo sun girma. Duk dai mace musulma inda take ai sai ta yi aure. To in ba kwa zumunci, ya za a yi a auren? Za ka koma ƙauyen garinku ne, a can ƙauye wani ɗan gidan yarka za ka ɗauko shi, shi zai auri yarka a nan? Ita za ta yadda? Ba za ta yadda ba. Shi kuma bai da daman da zai zo ya aure ta a nan, watakila ma nauyinsu ba iri ɗaya ba. Kana ji kana gani wani yana gaya mai cewa wala ina kallo, ina ji ina gani yata ta aure ɗan Bangladesh. Ya ce duk da musulmi ne, amma yaya zan yi? Ya ce wallahi haka ya ɗauke ta ya tafi da ita. Wani dalili ya sa ya gama aiki. Wani ya ce yar Pakistan ce, gashi an mai da ita ta tafi, mijinta zai koma can, wani uzuri ya kama. Ya ce ina ganin zuri'ata ta tafi. To amma ba yanda za ka yi, wannan shine last option da kake da shi. Dole tunda musulmi ne, dole ka aurar da ita ta can. Amma idan kuna wannan zumuncin, kuna haɗuwa a wajen taro, Wannan ya zo da 'ya'yansa, wannan ma ya zo da 'ya'yansa, an yi zumunci, an gaisa. Sai ka fara tunanin, ah, to ni 'yata kan haɗa ta da 'yar gidan alhaji wani mana, in haɗa ɗaya injiniya wani mana, injiniya ɗan ka sai haɗa ta yar wannan. Kaga kun fara building family a nan, kun yi ƙarfi, kun zama family, kun zama gindi ɗaya, kuna da power. ‘Ya'yanku sai su zama, wani sai zama soja, wani ya zama ɗan sanda, wani ya zama babban ɗan siyasa a ƙasar nan. Da shekara 30 sai ga wani ya zama wani minista wallahi a ƙasar nan a cikin ‘ya'yanku. Kenan kuna buƙatar ku rinƙa zumunci tsakaninku, ku rinƙa haɗa auratayya a tsakanin ‘ya'yanku. Ka ɗauki ‘yarka dai ka mai da ita garinku ta sha zama a can, za ta samu mai aurenta amma ba don Allah ba. A guje za ta samu mai aurenta amma fa ba don Allah ba. To yaya wani shiri kuka yi wa 'ya'yanku nan? Wani ɗalibi a Toki ma yake, a Toki, ya ce wallahi malam, babban damuwar mu a nan mazauna nan, kaga Toki dai musulmi ne, waye waye. Sai ya ce to wallahi malam, sai mu zo mu haɗu a tarurruka, ga 'ya'yanmu da sun gama jami'a, sun yi university, sun yi sakandare, sun girma, yaya za mu yi mu aurar da su? Bayan da za mu yi. Na ce ku ringa haɗawa tsakaninku, shine abin da za ku iya yi. To amma yaya za ku yi wannan haɗe-haɗen idan ba ku so junanku ba, ku a tsakaninku ba ga iyaye suna ƙaunar juna, kuka yi mutunci, kuka yi zumunci ba? Da fa iyayenmu fa, malami ne zai zo, almajiri yana zuwa karatun allo ko karatun littafi, ya taho daga wani gari ya zo tsangaya, wallahi sai a ɗauki 'yar gida a ɗauka a bashi, an riƙe shi an zaunar da shi kenan. Da haka ku taimaki yaran nan, ku agaza musu, ku yi wannan abun. Kullum ina gaya muku cewa saboda shekaru mutum ya rinka tunanin abin da zai masa amfani nan gaba. Yanzu wannan garin an zana shi kafin wannan shekarun ku zo nan, moriyar tunanin waɗanda suka gabace kuke ci yanzu. Da haka mu me yasa ba za mu yi namu tsarin ba? Gabar magana ta ƙarshe da zan tsaya akan ta shine tarbiyyar 'ya'ya. Idan mun gama tarbiyyar kanmu, wannan ɗan abu ne na ɗan tsatsakura muku, a yi haƙuri, hatsin bara ne, a taɓa can, a taɓa can, wanda shine zai zama kamar wani compliment ne da zai inganta mana rayuwarmu da zamanmu a irin waɗannan ƙasashe, zai taimake mu. Yaranku amana ce a gare ku. Malamai suka ce innal atfala fil Islami tu'addu amanatan wa mas'uliyatan azima hamalaha Allahu lil walidaini. Yaran nan da kuke gani kuna kyankyashewa, wallahi wani nauyi ne Ubangiji ya ɗora a wuyayuwanku ya ku iyaye. Ba wai kawai morewar duniya ne, jin daɗi ne ka tara 'ya'ya, a'a, ai ita tarbiyya bina'ul insani ne ruhiyan wa aqaliyan wa jasadiyan. Ka gina ran ɗan adam shine tarbiyyar yaro. Ka gina ainihin hankalin ɗan adam shine tarbiyyar yaro. Ka gina masa existence ɗinsa a bayan ƙasa, ya zai iya rayuwa, shine tarbiyya. Abin da ake nufi, ‘ya'yanka suna bin ka bashin ka reni hankalinsu, ka reni addininsu, ka reni tunaninsu, ka reni future ɗinsu. Ɗanka yana bin bashi a kanka, ubansa da uwa, ka gyara masa shekara 40, 50, 30 ɗinsa mai zuwa nan gaba. Don tun yanzu ne za ka gina masa rayuwar ya ci moriyar wannan shekaru, kamar yadda naka uban ya taimaka maka, yau yana kabari, gashi kana cin moriya. Kar mu kuskure mu yi wata rayuwa da babu 'ya'yanmu a cikin tunaninmu, wallahi wannan ba rayuwar addini ba ne. Da haka ana tarbiyyantar da yaro abubuwa kamar haka. At-tarbiyatu al-imaniyya, ku gina tarbiyya ta imani a cikin zukatan 'ya'yanku. Kayi boko, kayi ilimi, kayi turanci, wannan duk abu ne na duniya Allah ya baka, maza maza riƙe ka cike shi, hanyar neman abincinka ne, kar ka yi wasa da shi, amma kar ka manta da gidanka na asali, shine lahira. Dole ka gina gidanka akan imani, dole ka gina matarka akan imani, dole ka gina 'ya'yanka akan imani. Gina 'ya'ya akan aƙida, su san Allah. Waɗannan makarantun da kuke tura 'ya'yanku na boko su je, ba zai ce su san Allah babu, su ba san Allah ba, kuma ba ka kai su ba ne a koya musu Allah. Wallahi ka bi a hankali da inda za ka ɗauki yaro shekara 5 yana zuwa ana koya masa abu guda, wallahi sai ka yi da gaske kafin ka canja mai tunanin da za su gina shi a kai. Wallahi kuna da yaƙi a gabanku. Kullum fa sai ka ɗauke shi ka kai shi, ko sai an kai shi an kawo shi, kullum sai ƙarfe kaza ya dawo.
Ga baki ɗaya wanda yake kula da tarbiyyar yaronka a wannan gurin babu musulmi ko ɗaya, ba musulma ko ɗaya. Sannan kai ka tafi kana aiki 24/7 ya tsawon rayuwarka, kullum aiki, yaronka bayi da lokacin da zaka zo ka bashi dama ka ji kulhuwan lahunsa, ka ji falaki da nasinsa, ka ji ma tunaninsa, ka ma yi hira, ka ɗan yi samu abin da uba yake samu da yara su maka wasa da dariya, ka ɗauki, baka da wannan lokacin, kawai kullum kana wajen aiki. Kuma shi yaro fa karka taɓa tsammanin wai zai taimake ka gobe in baka taimake shi yau ba. Duk uban da bai ja ɗansa kusa da shi agaza masa ba, bai nuna masa shi ubansa ba ne, mace take ko namiji, kar ka taɓa tsammanin bayan shekara 50 ko kana raye wai yaron nan zai ji tausayi irin na uba ya tuna da kai zai taimaka maka. Shi da kansa zai ji, ko uwarsa ta gaya masa ko jininsa ya gaya masa, ai ni ma lokacin da nake yaro bai kula da ni, bai damu da ni ba. Haka zai zubar da kai ya watsar da kai, ka haihuwa ta banza. Wallahi wani abu a rubuce yake, a littafi yake malam. Da haka dole ne ku gina tunanin 'ya'yanku tun yanzu. Ta'awidu tifli ala ma'rifatillah, yaro a koya masa ya san Allah, wa hubbillah, ya rinka yi wa Allah godiya tun yana ƙarami. Ka koya mai alhamdulillah. In baka koya mai ya gode wa Allah ba, a koya masa ya je gode wani abu ai. Wallahi ni'ima ta zama maka ni'ima, alheri ya zama maka masifa. Ka zo da imaninka kai ka tsira, amma ka bar musu 'ya'yanka. Ya zama 'ya'yanka suna hannunsu, ka mutu ɗanka ya shiga wuta, asara. Ko ka bar 'yarka ta faɗa hannun kafiri, asara. Ko ka wayi gari ɗanka ya canja addini, asara. Ko ka wayi gari ɗanka yana gaba da addinin da kake, yana ganin ma kai ba gidaje ne, ruɗaɗɗe ne. Saboda ai kayi kuskure, abinda Bature ya ce catch them young, ku riƙe su tun suna ƙana. Wannan nasi ne a wurin Bature, catch them young. Where are you? Why are you leaving your children suna young? Me yasa kuka bar su? Baka da alaka da su. In yarinya ce, tafi tafi wajen mamanki, baka zama da yaranka, baka ɗaukan yaron ku je masallaci. Ya ko shopping zaka je, ka ɗauke su a mota ku tafi. Wallahi it counts, kuma yana da manufa. In rashin lokacin ka ya kai baka zama da yaranka, ɗauke shi ku rinka tafiya masallaci. Har matan ɗauke su, samu su hijabi ku tafi. Wata tarbiyya ce. Mall zaka je sayayya, ɗauke su da uwar, ko kuma ka tafi da yaran su tafi, ka zagaya da su, je ka da su wajen wasa, kana zaune suna tsalle-tsalle, ko ku yi ma wasan tare. Wallahi ba za su manta da kai ba. Amma wannan rayuwar da muke, rayuwar ta kaina ta kaina, ina ta tarawa, ina ta tarawa, ina ganin account ɗina yana going up, going up, amma yara na ba su da rabona, wallahi ba karamar asara ba ne. Da ku koya musu san Allah, su rinka godewa Allah, kuma su rinka godewa Allah ala ni'ima. Idan ya ci abinci ya koshi, sai ka ce alhamdulillah. In yana yawan faɗa alhamdulillah nan, ko bayan ka mutu ne zai ce alhamdulillah nan. Ko yana rayuwa wani wai waye Allah ɗin nan, Allah kenan, sai ka ce Allah zaka gode wa, shi ya kawo maka wannan ruwa. Ta'limut tifl zikrullah, a koya wa yaro zikiri. Iyaye na mata, ku saurare ni ku jiya, wannan karatu yana da alaka da ku sosai, shi yasa kuka zo gurin nan. Ku ji da kyau, da ku nake. Duk wacce take surutu ga ido na gananta ina kallanta. Ku koya wa ‘'ya'yanku ambatan Allah. Ba wanda ya fi tasiri akan ɗansa wajen tarbiyya wallahi irin iyaye mata. Kuma daman ku jinin ku Allah ya ku, ku masu juriya ne, kuna iya jure kashin yaro, fitsarin yaro, yaro ya kwana yana kuka, gobe kuma ta zo tana baby na, baby na, ba ta jin haushinsa. Haka Allah ya yi ku. Da haka a koya masa ambatan Allah. Zai shiga banɗaki, a ce ya kira Allah. Ya fito daga banɗaki, a ce ya kira Allah. Ke ce islamiyyarsa ta Goron Dutse, ke ce islamiyyarsa ta Jama'are, ke ce islamiyyarsa ta Tsanyawa da ta Ɗanbatta, bai da ita. Da haka ke ce malamar islamiyyar. Boko kan ba sai kin yi mai lesson ba ai, kina da mai yi, alhamdulillah. Dole a koya musu wannan. Sannan kuma i'timadu ala Allah, dogaro ga Allah, hubbul Qur'an, ku sa wa yaran ku san Alqur'ani. Wallahi ko da a makarantunsu na boko ba a musu, ku koya musu Qur'ani. Uban da ya iya Qur'ani, wallahi ana bin ka bashi ka koya ɗanka Qur'ani. Kai yanzu kun samu ma ci gaba ma fa ta yadda ko yau baka da lokacin koya yaro, akwai online fa islamiya. Malam, kuna online islamiya, kamar mun taɓa magana da malam, kamar mun yi magana da ku a Leeds ko? Ko ta mutu? To ana yi.
Ana yi kamar na mun yi magana gaskiya. In ta kama, wallahi ɗanka ka kai shi ya je wannan, wallahi tallahi ka je ka sa shi, saboda ka sauke masa nauyi ya iya Qur'ani. Ha, kai ba da Qur'ani naka taho ba. Idan ka bari yaron ka zai wayi gari wallahi bai iya Qur'anin ba. Ya zo ciwo ya kama shi, azkar ma bai iya ba. Ciwo ya kama shi, bai da zikirin da zai kira Allah. Ku koya musu son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tadribul atfali ala sala, ku yi wa yara training a koya musu sallah inda sinni sabi'a, lokacin da sun kai shekara 7. Duk wanda ɗansa ya kai shekara 7, to akwai buƙatar ya rinka koya masa ya sallah. Kai in kana so ma kafin 7 ɗin fara koya masa, saboda rayuwa watakila baka tare da shi. Yanzu wasu ku sukan iya ɗaukan 'ya'yansu su ce saboda suna sha'awan addini, bari mu tura su gida su je su yi hadda Qur'ani tafiz kaza, bari mu tura su gida su je su yi karatu a can, ai dan su koyi tarbiyyar can ne. To a nan ɗin in baka koya mai, in ya je can ma bai zai karatun ba. In ya je can aka ce sallan ce zai an takura ma, ai can baya yi a gida inda yake wajen uban shi. Dole sai kun yi musu wannan. Manzo Allah ya ce muru abna'akum bis salati wa hum abna'u sab'a. Ku umarci 'ya'yanku su rinka yin sallah suna shekara 7. Umarni ne annabi ya ce, hajiya, lalle ɗanki in ya kai ko ɗiyarki ta kai shekara 7, lalle a ce ta yi sallah. Masu dabara kan tun kafin shekara 7 suke fara koya wa 'ya'yansu yin sallah, tun suna shekara 2, 3, tun sun fara rarrafe a koya musu. Saboda yau in kai ne, gobe ba kai bane. Wani bawan Allah ya zo yana tambaya, matarsa ce ya yi aure, sabuwar amarya, ta ɗauki ciki, za ta haihu, yana tsammanin EDD ɗinta kaza ne can cikin magabata. Sai zo wajen malami yake tambaya, malam, ina so a koya min maganar tarbiyyar yara, ya zan yi? Malami ya ce ya yi bayanin yaushe ya aure, 'ya'yansa nawa. Ya ce shi bai ma daɗe da yin auren ba ma, yanzu ma haihuwa farko. Ya ce ai kama kara. Ya ce malam, ba a haihu ba. Ya ce ai kama kara. Ya ce tarbiyyar yaran tun, ya ce ai yara ana fara shi musu shirin tarbiyya tun kafin a auri uwarsu. Ya ce kamar yaya? Ya ce duk wanda yake so ya samu sauƙin tarbiyya mai kyau, to ya zaɓa wa 'ya'yansa uwa ta ƙwarai. Ya ce yanzu sai na fara maka interview tukuna, wace irin uwa ce uwar yaran, saboda idan baka yi zaɓen uwa mai kyau ba, za ta baka ciwon kai da hawan jini a wajen tarbiyyar 'ya'yanka. Kana ginawa tana rushewa wallahi. A nan shine amfanin mata, ku gane fa'idar rayuwa tare da ku. Duk wanda yake son addininsa dole ya ɗauko matarsa kusa da shi, saboda mu muna da addini, ba rayuwa za mu yi ta karnuka ba. Matan nan kuma ki sani cewa yana cikin primary assignment ɗinki da responsibility naki, ki kula da tarbiyyar 'ya'ya. Wannan tunanin, wanke tunani na ƙwaƙwalwa da kike ganin ai abu kaza ba aiki na bane, ni ba abu nan ba, ke kin bunka kin tafi, shi ya fita ya tafi aiki, ke ma kin tafi aiki, an bar yara ba mai kula da su. Yaro ya dawo daga makaranta da jaka, sai dai a ce ya je ya shiga ya buɗe kicin ya ɗauki microwave ya dumama abinci, in kun gama ku kunna game. A haka za a rayu? Ina uwarsu take? Ina uwarsu? Kuma ke kin zo Turai ne don ki tara kuɗi, ki nemi kuɗi? Kin zo ne don ki zaman aure. Ai asalin ki wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatil ula. Wallahi kula da 'ya'yanku shine asali. Ki je ki aiki, na aiki, kina karɓan albashi, kuma kin tuzartar da tarbiyyar 'ya'yanki. Ha, to mijin zai baro aiki ne shi zai kula da yara? Shi zai koya musu shiga ban daki, shi zai koya musu sashi kaza, shi zai koya musu kaza. Shikenan ku wayi gari gaba ɗaya tarbiyyar 'ya'yanku kun bar wa wasu. Kawai kina neman wani abu. A to waye ce miki dan kin zo Ingila sai kin tara kuɗi kin sai gida? Wata wai tana tara a daidai sau za ta siya guda 15. Waye sa ki? Kina da mijinki, kina da rufin ƴaƴanki nan sun fi a daidai sau, sun fi gidan haya da zaki saya. Kina shirme, you are wasting your time. Yaushe zan mai da hankali in bar ƴaƴana wai ina tara wani, wai ni ma yar albashi ina? Ba haram bane ki je ki aiki, zaki iya zuwa ki aiki, amma ku samu daidaito da ke da mai gidanki. Kada ku kuskura aikin ki da aikin sa i tuzartar muku da tarbiyyar ƴaƴanku. The aim was defeated kenan. You are totally defeated wallahi. Ku ji da kyau, da ku nake iyayena mata, ku kula sosai. First a rayuwarku ƴaƴanku. Kina zaman aure, zan kula da ƴaƴana. Ko mu a gida a can a ƙasashenmu, za ga wata mace za ce ni ba zan je ko ina ba, ƴaƴana zan kula da shi, ni da ka ɗauki nauyi na ka kula da ni. Duk da kuma mazan sharrin ku marowata ne, ba bayarwa kuke ba, dole su fita su je su nemo.
Kuɗin ku baya tabuwa. Gaskiya ne ai, ba kirki ba ne da ku. Ba kwa iya ɗaukan nauyin su, ba kwa iya kulawa da su. Don haka lalle idan kuna son zaman lafiya, 'ya'yanku ku kula da su. Kuma lalle matarka ta sani cewa dolan dolanta ne, in ji Allah, in ji manzon Allah, in ji shari'ar Musulunci, ta taimaka maka wajen tarbiyyar 'ya'yanka. Na ɗaya kenan. At-tarbiyatu bil hubbi war rahma. Ana tarbiyyar yara da soyayya da tausayi. Dole ne uba, bari ku gane wani abu, wannan koda ba da yana cikin littafin Musulunci ba, to a duniyance ma, a zamanance kun fi ni sani. A tarbiyya ta shari'a, dole sai ka ɗanka, dole sai ka ja shi jikinka. Shi ne fa zai yi sha'awar ka yi tausayinka ya soka. Amma matuƙar kai distancing yourself from ɗanka, to haka zai ta rayuwa da distance, distance, distance da kai da shi. Ka sa ɗanka ya soka ta yaya? Yaya kake akuyar gidanka ta soka? Kana bata, kana matso da ita kuta. Yaya mutum mai kiwon mage, kuliya, kullum tana tare da shi ko yayi baki? Saboda kullum yana shafa ta, yana kula da ita. To wallahi dole sai iyaye mun canja wannan tunani, mu matso da yayan mu kusa da su, mu kusa da mu, mai da su abokanan mu. Duka, zagi, cin mutunci, batanci, zan maka kaza, sai na kace ka, sai na hallaka ka, zai yi maka wannan ya maka da'a saboda ba yanda zai yi. Amma a nan ƙasar kan daman kai ka san baka isa kai wannan ba. To daman gashi a littafi: izharul hanani wal ibtisamati wa taqbil al atfali wal la'ibi ma'ahum. Wannan duk hadisai ne a ciki, shatin ɗinsu kawai na yi. Ka nuna wa yaronka kana son sa ko kana son ta, ko da ya zo ba a lokacin da kake so ba. Sannan kuma yi wa yaro dariya, ibtisama, yaro ya tafi, ha, ka yi wannan ibada ce, ka ji da kyau, kuma addini ne. Wallahi ba bature ba ne ya zo da shi, ƙwace mana suka yi, suka zo suna azabtar da mu akai, kuma muna.